Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a wannan lokaci ga kanan labaran duniyar. Mataimakin shugaban Najeriya ya yi jawabi ga manema labaru dangane da halin da ƙasar ta samu kanta. Sannan 'yan sanda a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, sun yi ruwan barkonon tsohuwa a kan masu zanga-zanga. Sai kuma Isra'ila da ta kashe mutane 40 a wani lugudan wuta da ta yi a kan Falasɗinawa da ke zaune a zirin Gaza.
Nasiru Sani.
To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labaran. Al'ummar Najeriya sun jima suna kukan cewa da alamu da ke nuni da cewa gwamnati, musamman ma shugaban ƙasa da mataimakinsa, ba su san matsayin, wato irin ba su da masaniya ainihin munin halin da talakawan ƙasan suke ciki tun bayan janye tallafin man fetur a ƙasar, wanda hakan ya sa har aka shiga zanga-zangar da a yanzu haka ake fafatawa a kai. Akan korafi da jama'a ke yi ya sa wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ya zanta da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ga kuma zantawar tasu da ta kasance.
Ina so in jaddada ma al'ummanmu, shugaban kasa yana da kyakkyawan niyya, yana jingina musu, kuma insha Allah, insha Allah duk matakan da ya cancanta a ɗauka za a ɗauka don a tallafa musu. Mun san suna cikin sananin rashi, suna cikin kunci, mun sani, muna jajanta musu. Ai al'umman nan abokanenmu ne, makwabtanmu ne, yan uwanmu ne, kuma wallahi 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 muna ji da abin da suke ciki. Mu ai muna gwamnati shekara ɗaya kacal, amma a rayuwan a yanayin gwamnati abin da za ka ce ai wanda suka yi a baya su suka yi kuskure ba, da daɗin da rashin daɗin mu ne muke shugabancin kasa a yanzu, mu ne ya cancanta mu ɗauki matakan mu tallafa al'ummar mu, kuma wannan za a yi shi insha Allah. Hakika nan ba da daidaiwa ba za mu hada ƙarfi da ƙarfe insha Allah, za mu zauna da gwamnoninmu da attajiranmu da 'yan siyasanmu, babu bambancin kabila ko addini ko siyasa. Iya ruwa da kai mu san inda dare ya mana, don muna cikin sananin. Kuma fi sabilillah, ni da kai mun sani a arewa ba mu da business da talauci. Allah ya albarkace mu da komai.
To sai ku garzaya shafinmu na Facebook da sauran shafukanmu na sada zumunta domin kallon bidiyon wannan tattaunawa da mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya Kashim Shettima. Ɗaruruwan masu sarrafa gurasa sun gudanar da zanga-zangar nuna adawa da tashin farashin fulawa a jihar Kano. Masu zanga-zangar, waɗanda galibinsu mata ne, sun gudanar da zanga-zangar ce a cediyar 'yan gurasa da ke karamar hukumar Dala. Masu zanga-zangar dai sun yi amfani da kwalaye ɗauke da rubuce-rubuce daban-daban da harshen Hausa da Turanci, wadda suka hada da "Sarrafa fulawa shine sana'armu, ba mu amince da hauhawar farashin fulawa ba, farashin fulawa ya yi tsada a Najeriya, muna buƙatar taimako" da dai sauran bayanai irin waɗannan. Da take zantawa da manema labarai yayin gudanar da zanga-zangar, shugabar ƙungiyar masu sarrafa gurasa ta jihar Kano, Fatima Awwal, ta ce an kori fiye da rabin masu aikin gurasa sakamakon tashin goron zaɓe da wato da farashin fulawar ya yi. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana cewa akalla mutum 20 ne suka mutu a yayin da wani kwale-kwale ya kama da wuta kuma ya nutse a kogi da ke jihar Bayelsa a ranar Larabar ta gabata. Kwale-kwalen da ke ɗauke da ƙananan 'yan kasuwa na zirga-zirga ne kan iyakokin garuruwan da ke yankin da kuma babban birnin wato babban birnin jihar Yenagoa. Akalla mutum 200 ne dai aka samu rahoton mutuwarsu a sanadiyar haɗarurruka da aka samu a shekarar da ta gabata, ba tare da mahukuntan gwamnati sun yi wato sun yi takara ko tararradi akan yadda jiragen ruwan ke ɗiban mutane da adadinsu ya zarta kima ba. A jamhuriyar Nijar, gwamnati ta tabbatar da mutuwar mutane 94 sakamakon ambaliyar ruwa, yayin da wasu sama da 100 wato 137,000 suka rasa matsugunansu. Ministar kula da ayyukan jin kai a ƙasar ce, Madam Aisa Lawan Wandarma, ta bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Ministar kula da ayyukan jin kai ta tabbatar da cewa ambaliyar ruwan ta bana ta shafi ɗaukacin jihohi takwas na ƙasar.
Ainsi, à la date du 7 août,
Ya zuwa ranar 7 ga wannan wata na Agusta, a jimlace muna da mutane 137,156 da suka rasa mashigi a faɗin ƙasar baki ɗaya. Daga ciki mutane 93 sun samu raunuka, yayin da 94 suka rasa rayukansu. Kazalika gidaje 14,045 da suka ruguje, dabbobi 15,472 sun mutu da ekoki 2,763 na filayen noma da suka salwanta.
Domin tunkarar waɗannan matsalolin, ministar ta ce tuni gwamnatin ta ɗau matakan gaggawa don kaiwa mutane ɗauki.
Nous avons mis en place une équipe de réponse.
Ya zuwa ranar yau jami'an na can suna raba taimako ga jama'ar da ambaliyar ruwa ta shafa, sannan wasu ɗimbin kayayyakin abincin da waɗanda ba na abinci ba suna kan hanyar isa cikin jihohi. Ɗimbin kayayyakin abinci gwamnati ta yi tanadi, ta kuma ɗauki mataki ta yadda dukkanin mutane da ambaliyar ta shafa za su samu kulawar da ta dace.
A ƙarshe ministar ta kuma jaddada kira ga jama'a, musamman waɗanda ke zaune a cikin wurare da ka iya kwantar da ruwa, cewa su riƙa hattara da taka tsantsan ta hanyar guje ma wurare, gyaran gidajensu ko kuma kaucewa kamuwa da cututtukan da aka iya ɗauka a cikin ruwan. Umar Sani, Lagos, RFI.
Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kenya, wato jami'an 'yan sanda a Kenya sun yi amfani da hayaki mai sanya hawaye wajen tarwatsa dandazon masu zanga-zanga da suka bazu a tsakiyar birnin Nairobi. Matakin da ke zuwa a daidai lokacin da ƙungiyar 'yan jaridu ta duniya RSF ke zargin jami'an da cin zarafin 'yan jarida don daƙile su daga aikin ɗaukar rahoto a lokacin wannan zanga-zangar. Azima Bashir Aminu na ɗauke da rahoto a kai.
Masu zanga-zangar a yammacin jiya Alhamis sun tsananta kiraye-kirayen ganin shugaba William Ruto ya yi murabus daga kujerar mulkin ƙasar ta gabashin Afirka, lamarin da ya sanya jami'an 'yan sanda ci gaba da gwabza gama da su tare da fatattakar su daga tsakar birnin Nairobi fadar gwamnati. Yayin zanga-zangar ta jiya da aka yi wa lakabi da nane nane, wato takwas takwas da ke nufin kwanan watan jiyan, kai tsaye ta sauya salo daga yanayin gangamin da ƙasar ta shafe makonni tana gani, inda ajiyan kai tsaye masu gangamin ke buƙatar murabus ɗin Ruto maimakon neman sauƙin rayuwa. Zuwa yanzu mutane fiye da 50 suka rasa rayukansu tun bayan faro wannan gangami da matasa suka yi a watan Yuni da nufin tilasta gwamnati jinye wasu manufofinta. A ɓangare guda, ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa RSF ta yi zargin jami'an tsaron na Kenya da ke ta haddi baya ga yin karan tsaye ga kariyar da 'yan jarida ke da shi, ta yadda suka yi amfani da hayaki mai sanya hawaye baya ga harsasan roba kan 'yan jaridar da ke bakin aiki a wani yunkuri na tilasta musu yin gum da baki.
Kamar yadda kafafen yada labaru na cikin gida suka rawaito sun rawaito cewa dakarun gwamnatin Libya da ƙasashen duniya suka amince da su na cikin ai shirin kota kwana bisa harin da suke tsammani a kusa da kan iyakar ƙasar da Tunisia da kuma Algeria daga dakarun da ke biyayya ga gwamnatin gabashin ƙasar da ke adawa da ita. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Dakarun Isra'ila sun zafafa hare-hare ta sama a zirin Gaza jiya Alhamis, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 40 kamar yadda ma'aikatar lafiyar yankin Falasɗinu ta bayyana. Michael Kuduson na ɗauke da cigaban labarin.
Hare-haren na Isra'ila sun shafi wasu rukunan gidaje a sansanin 'yan gudun hijira na Al-Bureij da ke tsakiyar zirin Gaza, inda a nan mutane 15 suka mutu, kana wani hari a sansanin Al-Nusairat ya yi sanadin mutuwar mutane huɗu. Nusairat da Bureij na daga cikin sansanoni takwas masu ɗimbin tarihi da cunkoson jama'a, kuma Isra'ila na ganin su a matsayin tunga ta ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Jirgin yaƙin Isra'ila ya kuma yi lugudan wuta akan wani ɓangaren arewa na tsakiyar Gaza, inda a nan wasu Falastinawa biyar suka kwanta dama, a yayin da wani hari ta sama a birnin Khan Yunis na kudancin yankin ya kashe mutum guda tare da raunata wasu da dama. A yammacin wannan rana ta Alhamis har ila yau, Falastinawa 15 sun mutu kana 30 suka jikkata a wani harin da Isra'ila ta kai wasu makarantu biyu a gabashin zirin Gaza, kamar yadda hukumar agajin gaggawa ta yankin ta bayyana a wata sanarwa. Isra'ila, wadda ta ce ta lalata cibiyoyin kitsa hararen Gaza a makarantun Abdul Fattah Hamuda da Alzara, ta zargi ƙungiyar da amfani da gine-ginen fararen hula wajen gudanar da ayyukanta, zargin da Hamas ta musanta.
Rasha ta bayyana cewa tana ci gaba da fafatawa da wani gagarumin kutse da ake shirya mata a kan iyaka da aka shirya mata a rana ta uku a jere, a daidai lokacin da dakarun Ukraine ke ci gaba da kai farmaki a yankin Kursk. Kamar yadda aka saba a duk ranar Juma'a, a yau mun tattauna da Salihu Makera, editan Aminiya da ke wato da ake wallafawa a Najeriya, don jin wasu daga cikin muhimman labaran da jaridar ke ɗauke da su. Ga tattaunawarsa da Nura Ado Suleiman.
To, babban labarinmu ya duba yadda zanga-zangar kuncin rayuwa ta koma ta zoma ne a arewa. An harbe mai shirin amarcewa da kuma matasa a jihohin Kano da Kaduna da Niger.
Iyalan waɗanda aka kashe kuma sun buƙaci a yi bincike tare da biyan diyya. Sannan mun tattauna da tsohon ministan matasa da wasanni a Barista Solomon Dalung, wanda ce za mu ci gaba da zanga-zanga ba gudu ba ja da baya. Sannan akwai hotunan zanga-zangan da kuma na waɗansu da aka kashe a lokacin zanga-zanga din. Sai kuma kai 'yan zanga-zanga 800 kotu da 'yan sanda suka yi tare da tsare 90 kan daga tutar Rasha. Akwai kuma rahotonmu da ke cewa yadda aka kwashe shekaru ana shari'o'in kisan gilla a Najeriya ba a gama ba.
An zayyano su ke.
Wato kamar na su Dele Giwa da Bagaja Kalto da zai sauransu. Sannan kuma akwai ambaliyar ruwa ta lalata gidaje fiye da 320 a jihar Bauchi.
Allah mayar da asara.
Amma akwai kuma rahoton musamman kan ƙasar tafi masu yawan masu kashe kansu a duniya. Sai malamin da ake zargi da yi wa 'yan mata bakwai ciki a Ibadan.
Subhanallahi.
Sannan akwai albashir ɗin cewa za a daina karɓar harajin shigo da kayan abinci daga makon gobe.
Ai 'yan Najeriya sun kagu su ga wannan rana.
Yawa, to makon gobe dai ake sa ran insha Allah. A dandalin mu na nishaɗi kuma wani mawaƙi ne da ake kira 442 ya shiga komar 'yan sanda bayan ya sa kayan 'yan agaji, ya yi sojan gona da kayan agaji yana kiran su shiga zanga-zanga. To waɗannan suna cikin labaranmu na nan gida Najeriya.
To bari mu tsallaka ƙasashen ƙetare.
To ƙasashen ƙetare akwai rahoton musamman ne kan yadda ake duka da hana Falasɗinawa barci ko abinci a gidajen yarin Isra'ila. Sai kuma rahoton zaɓen Tim Walz a matsayin mataimakin Kamala Harris don fafatawa zaɓen Amurka da za a yi a watan 11 da ke zuwa. Wayannan su ne waɗanda muka duba a wannan shafin.
To akwai ɓangaren ban al'ajabi dai ko?
Al'ajabi akwai kuma wani saurayi ne da ke tafiyar kilomita 320 kullum don ganawa da budurwarsa kafin ya dawo ya ci gaba da harkokinsa.
Ina ga fa kamar Kamis Sale zai iya wannan tattakin fa domin.
Zai iya zuwa Faransa ko? To kamar ya dawo daga Faransa
To shi kenan.
Sai kuma ɗaure wanda ya saci mudun shinkafa akwai shekara guda da aka yi, kuma a nan Najeriya. Sai kuma wasu kifaye ne aka gano ɗauke da hodar Iblis a tekun Brazil, yayin da kuma wani ya saki matarsa minti ko kacal da ɗaura musu aure. Ko barin wajen ɗaurin auren ba su yi ba. Da waɗannan su ne labaranmu na al'ajabi.
Yawa, to akwai ɓangaren wasanni kuma?
To a ɓangaren wasanni mun duba ƙoƙarin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ke yi ne don gyara kafin tunkara gasar wasan Premier ta Najeriya ta bana. Sai kuma 'yan wasa 20 da suke fama da rauni kafin a fara gasar Premier ta Ingila su ma ta bana ɗin. So waɗannan suna cikin labaranmu na wannan mako.
To Alhaji Salihu Makera, editan jaridar Aminiya, muna godiya da wannan tattaunawa.
To ma muna godiya.
RFI.
To an gaishe da Nura da wannan tattaunawa.